Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulihi al-Mustafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan darasi namu na sharhin littafin Ta'limul Muta'allim, Tariqut Ta'allum na Imam Burhanul Islam Az-Zarnuji, tilmizu sahibul Hidaya. Wanda yau za mu tashi darasi na 13 a cikin wannan littafi da taimakon Allah. Za mu tashi fasali, faslun fi waqti tahsil. Malam ya ce wannan fasali ne da zai mana bayani akan lokacin da ya kamata a nemi ilimi. Waqtu tahsil da waqtu sabaq duk abu ɗaya ne. Yaushe ɗalibi ya kamata ya fara neman ilimi ko ya nemi ilimi? Malam ya ce ƙila waqtu ta'allumi min al-mahdi ila al-lahdi. Lokacin neman karatu tun daga mahadi, zanin goyo, ila lahdi, zuwa ramin kabari. Ya ce dakhala al-Hasan bin Ziyad fi tafaqquhi wa huwa Ibnu 80 sana. Hassan Ibn Ziyad ya shiga neman karatu lokacin yana da shekara 8 daidai a duniya. Wa afdalul awqati sharhu shababi wa waqtu sahari wa ma bayna al-isha'aini. Yanzu ya fara gaya mana lokaci, akwai lokaci na fara karatu, akwai lokaci kuma na yin karatun. Kun gane? To mafi falalan lokaci shine sharhu shababi. Sharhu shababi, awwalu shababi, farkon samartakan mutum. Kun gane? Farkon samartakan mutum to shine ya kamata ya fara neman a ba ni sunan shi karatu. An ba da labari cewa wannan Alhassan Ibn Ziyad almajirin Abu Hanifa ne. A wata nuska aka ce ya shiga neman ilimin fiƙihu yana da shekara 8. Walam yabit alal firashi 40 sana, sai da shekara 40 bai taɓa kwanciya akan shimfiɗa ba. Kamar ya maganar ya kwanta ya je ya yi bacci, ya yi munshari, ya yi wai baya yi. Baccin da yake kawai sai dai yake shingida. Shekara 40. Wannan fa ba fa Abu Hanifa ba, almajirin Abu Hanifa. Bayan ya yi wannan neman ilimi na shekara 40 baya kwanciya a shimfiɗa, kuma sai aka naɗa shi malami mai bada fatawa. Sai da shekara 40 yana bada fatawa a garinsu, shekara 40. Na'am, ya yi. Ku rinka dai ji yadda magabata suke, don mutum ya rinka sanin wace hanya ya bi. Yawwa, kai ba mai kuɗi ba, kai ba ɗan boko ba, kai ba kaza ba, kuma hanyar ta ka biyo ta neman ilimin baka bi ta ba. Hadda, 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 dagewa naci, mutum zai ci moriyar karatu nan gaba. Sharhu shabab na ce me? Farkon samartaka, wa waktu sahari, da lokacin dab da asuba, lokacin sahur shine waktu sahar, lokaci ne mai kyau na haddace abu. Wa ma bainal isha'i ne, tsakanin magariba da isha'i ko har zuwa can cikin dare ma. Wa yanbaghi li ɗalibin ilmi an yastaghriqa jami'a awqatihi, ya kamata ɗalibin ilimi ya cike lokacinsa gaba ɗaya wajen yin karatu. Fa idza malla, idan ya gajiya ko ya ƙosa, daga malal ne. Fa idza malla, in ya samu ƙosawa, min ilmin, da wani ilimi, ya shagali bi ilmin akhar, sai shagaltu da wani ilimin daban. Ma'ana in kai hadisi ka gaji, sai ka ɗauko Ƙur'ani. In kai Ƙur'ani ka gaji, sai ka ɗauko fiƙihu. In kai fiƙihu ka ɗauko luga. In kai luga ka gaji, ɗauko sarfu, ɗauko nahawu, ɗauko kaza, ɗauko kaza. Wa kana Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu idza malla min ilmi kalami, Ibnu Abbas idan ya ƙosa daga ilmin kalam, ina fata ana fahimta, in ya shagaltu, in ya ƙosa da karatun ilmul kalami, ya ƙulu hatu diwanin shu'ara'i, ku kawo mun diwani na mawaƙa in ta bugawa. Ibn Abbas fa. Wa kana Muhammad bin al-Hasani la yanamu laila, Muhammad bin al-Hasan shi kan baya ma bacci da daddare. Wa kana yada'u indahu ad-dafatira, Yana sanya daftar, daftar shine dafatir, jam'i na daftar, littattafai. Wa kana idza malla min naw'in, idan ya ƙosa, an gane ma'anar malla ko? In ya ƙosa daga wani nau'i, yanzuru fi nau'in akhar, sai daɗa duba wani nau'in daban. Faslun, wani fasali, fi shafaqati wan nasiha. Ana son ɗalibin ilimi ya zama mai tausayi, an gane, mushfiqan kenan. Ashafaqatu almarhamatu, tausayi da kuma nasiha. Yanbaghi an yakuna sahibul ilmi mushfiqan nasihan ghayra hasidin. Mai neman ilimi ya zama mai tausayi, mai nasiha, bai ma hasada ba, ba mai hasada. Fal hasadu yadurru wa la yanfa'u, ita hasada cutarwa take, ba ta amfani. Wa kana ustaduna Shaykhul Islam Burhanuddin, malamin mu Shaykhul Islam Burhanuddin, kun san shi, muna ta faɗan sai ƙulu inna ibnal muallim yakunu aliman, dan malami yana iya zama malami. Inna ibnal muallim yakunu aliman li'anna al muallima yuridu an takuna talamizuhu ulama. Saboda ai shi malami burinsa ɗalibansa ma, ba wai 'ya'yansa ba, ɗalibansa ma su zama malamai, to ballanta na ɗansa. Fa bi barakati i'tiqadihi, saboda albarkar ƙudurin shi malami da yake son ya taimaki ɗalibansa, to ya kamata 'ya'yansa su zama malamai. Fa bi barakati i'tiqadihi wa shafaqatihi, da tausayinsa ga 'ya'yan wasu, ya kunu ibnuhu aliman, to ɗansa sai ya zama malami. Mana ana son malami ya zama yana kulawa da ɗalibai, to albarkacin taimakon ɗalibai da ya shi ma Allah zai rufa masa asiri nasu 'ya'yan in suna da rabo su zama malamai. Wa kana yuhka anna sadr al-ajal burhanul a'immati, babban malami sadr al-ajal burhanul a'immati, ja'ala waqta sabqi libnihi, ya sanya waqta sabqi lokacin karatu ga ɗan shi. Ashe malaman da suna karantar da 'ya'yansu, wanda wannan yana nuna ya kamata malamai su samu lokaci su koyar da 'ya'yansu da iyalansu. Wannan malami ya sanya wa ɗansa As-Sadru Ash-Shahidu Husamuddin, sunan ɗan Sadru Shahidu Husamuddin, was-Sadru Sa'idu Tajuddin. Mutum biyu ne, wannan Sadru Shahid, wannan Sadru Sa'id, wancan Husamuddin, wannan Tajuddin. Rahimahumullah, Allah ya musu rahama, duk sun rasu. Waqta dahwatil kubra, daidai lokacin walaha, da safiya lokacin walaha, ba'da jami'il asbaqi, bayan an gama dukkan karatuttuka. Al asbaq jam'i ne na sabaq ɗin nan, an gama dukkan karatuttuka. To a libnaihi ne kenan, ‘ya'yansa guda biyu ya sa musu. Wa kana ya kula ne, ‘ya'yan guda biyu suna cewa tabi'atuna takillu wa tamillu fi dhalika alwaqt. Ya baba, ɗabi'ar mu, yanayin mu yana gajiyawa da ƙosawa. Takillu wa tamillu, kalala da kalal. Uban suke gayawa malamin kenan, suka ce yanayinmu da ɗabi'ar mu akwai gajiyawa da ƙosawa a daidai wannan lokacin. Wataƙila za su ce ko lokacin bacci ne, ina fata ana fahimta. Faƙala abuhuma, sai babansu ya ce da su, innal ghuraba wa auladu al-kubara'i ya tuna ni, ya ku ‘ya'yana, baƙi da ‘ya'yan mutane suna zuwa mun karatu. Al ghuraba baƙi, wa auladul kubara da 'ya'yan manyan mutane, ya tuna ni min aqtaril ard, ina da baƙi da ɗalibai da suke zuwa daga nesa, ƙasashe da dama, shine aqtaril ard. Fala budda min an uqaddima asbaqahum, ai dole in fara gabatar da karatun baƙi, kaji, dole in fara gabatar da karatun ɗalibai na waje, sannan ku na gida ne in zo muku. Fa bi barakati shafaqatihi, saboda albarkar tausayin wannan malamin, ya fifita 'ya'yan wasu akan 'ya'yan shi. Tafawwaka ibnahu, 'ya'yansa guda biyu nan suka zama su ne a sama, ala aksari fuqaha'i ahli al-ardi, a bisa mafi yawan malaman fiqh na duniya a wannan lokacin. Kaji Allah ya ba wa 'ya'yansa wannan ilimi ne saboda me? Tausayinsa da ya ba wa wasu ɗalibai fi zalikal asri, a wannan lokaci, fil fiqh, fiqh. Wa yanbaghi alla yunazi'a ahadan, ya kamata ɗalibi kar ya rinka jayayya da wani, wala yukhasimuhu, kada ya rinka musu, li'annahu yudhi'u awqatahu, saboda bata lokaci ne. Kar kai karatun musu, in ka faɗa ya ce ya rabu da shi kurin.
A je a yi karatu. Amma ɗalibi ya zama ɗan musu, ɗalibi ya zama ɗan jayayya, kai kullum karatunka na musu, karatunka na jayayya, ai kai asara. Ƙila almuhsinu sayujza bi ihsani, mai kyautatawa za a yi mai sakayya, sayujza daga jaza ne, bi ihsani da kyautatawa ta. Wal musi'u, mai munanta kuma, satakfihi musawihi, mummunan aikinsa ma ya ishe shi, kuma haka ne. Almuhsinu sayujza bi ihsanihi wal musi'u satakfihi masawihi, mai munantawa munanan ayyukansa sun ishe shi. An shadani a shekul Imamu rukunul Islami, kaji wannan rukunul Islami, Muhammad bin Abi Bakar al-ma'arufu bi imami wato Khawahir zadahu al-mufti. Qala an shadani sultanu shari'ati wato Yusufu al-Hamdani rahimahullahu ta'ala: wala tajzi insanan ala su'i fi'lihi sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Wala tajzi insanan ala su'i fi'lihi sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Kada ka taɓa sakayintawa mai mummunan mutum, mai mummunan aiki da mummunan aikinsa, kar ka yi masa haka. Wala tajzi insanan ala su'i fi'ilihi, kar ka sakayintawa wani wato akan mummunan aikinsa, ka ƙyale mutum kawai, ka rabu da shi. Sai fihi ma fihi, ai abin da ke tattare da shi na munanan halaye shine yakfihi, ya ishe shi. Ma fihi min alqabahi kenan, abin da ke tattare da shi na munanan hali ya ishe shi. Wa ma huwa fa'ilu, da abin da yake aikatawa. Shi kenan ba, in dai mutum yana ji da mummunan wato hali ne, to ƙyale shi, ko yana maka bakin ciki ko yana maka wani a'a. Wakila man arada an yurghima an fa'aduhi, an faɗa wanda yake so ya tirsasa hancin abokin gabansa, falyukarrir hadha shi'r, to ya rinka maimaita wannan waƙa din. Wala tajzi insanan ala su'i fi'lihi sayakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Ni ba zan masa kaiya da mummunan abin da ka mun ba, mummunan aikin ka kadai ya ishe ka bala'i a rayuwa, ni kuma Allah zai kare ni da sharrinka. Ana koya ɗalibi ya zama mai haƙuri, kada mai faɗa da abokanan shi. Ya ce wa shittu, an gaya mun, an rera mun waƙa, an sanar da ni. Idza shita an talqa aduwaka raghiman wa taqtulahu ghamman wa tukhriqahu hamma. Wannan ana so abokin gaba ka ta maimaita masa in ka haɗu da shi, kai ta bugawa. Idza shi'ta an talqa aduwaka raghiman wa taqtulahu ghamman wa tuhriquhu hamma. Farum lil ula wazdad min al ilmi innahu, farum lil ula wazdad min al ilmi innahu man izdada ilman zada hasiduhu ghamma, man izdada ilman zada hasiduhu ghamma. Kaji abin da suka ce. Idan shi ita an talqa aduwaka raghiman, in kana so ka ga abokin gabanka raghiman, wato subhanallah, yana tirsashe, wato a wulakance. Ragiman ka fassara shi muhakkiran, muhaqqaran, tozartacce. Idan kana so ka ga abokin gabanka a tozarce, idza shi'ta an talqa aduwaka ragiman wa taqtulahu ghamman, ka kashe shi da damuwa, wa tuhriquhu hamma, kuma ka ƙone shi da bakin ciki. Ghammu da hammu, damuwa da bakin ciki. In kana son ka haɗu da abokin gabanka ragiman a wulakance, wa taktulahu ghamman wa tuhriquhu hamma, ka kashe shi, taktulahu ghamman fa asabahum ghamman bi ghammin. Me alghammu? Bakin ciki, kamar hamman damuwa, bakin ciki da damuwa, ka kashe shi da bakin ciki, wa tuhriquhu, ka kona shi da damuwa, ya ji yana ƙonewa. Farum lil ula wazdad min al ilmi innahu, to kawai ka shagaltu da neman ɗaukaka na ilimi. Ba abokin gabanka ba ne, bakin ka yake ba, rabu da shi, ka ta neman ilimi. Shine farum lil ula, daga rama ya rumu ne. Farum, je ka nemi lil ula, ka nemi ɗaukaka a cikin neman ilimi, ka ƙara karatu.
Karatu shine maganin abokin gaba. Ilimi shine zai kaskanta abokin gaba, bakin ciki ya kashe shi, zai ji kana ilimi, kana albarka. Amma ka zo ka biye shi kuna gaba, ina ka zama irin shi kenan. Farum lil ula wazdad min al ilmi innahu, ka ƙara daga zada ne, zid kai, ka ƙara ilman zada hasiduhu ghamman, saboda in dai ka je ka ƙara ilimi to man zada ilman zada hasiduhu ghamman, duk wanda ya ƙara ilimi to sai ya ƙara wa mai masa hasada mai baƙin ciki. Wallahi malam, duk wanda baya son ka in yaji kana ta karatu to wallahi baya zama, sai ya rasa inda zai sa kansa. Yanzu wane wane yanzu ya yi ilimi ya tafiya ban, to ka riga ka masa nisa. Karatu ne, in ya isa ya zo iso ka, bai isa ba, ba ni guri ka gani, ka gama da shi. Wa alaika an tashtagila bi masalihi nafsika, kai ɗalibi ka shagaltu da amfanin kanka, maslaha ta kanka. Masalih jam'i ne na maslaha. La bi qahri aduwika, kar ka shagaltu da wai kariya abokin gabanka. Shagaltu da amfanin kanka, ba wai ka shagaltu da karya abokin gabanka ba. Fa idza qumta bi masalihi nafsika, in ka tashi dan neman amfanin kanka, tadammana zalika qahr aduwik. Lokacin da kake neman amfanin kanka to ai ya hada shine tadammana zalika, neman na kanka, neman amfanin abin da zai amfane ka, ya hada da kuma karya abokin gabanka. Tunda ka mallaki abin da zai amfane ka, to ai abokin gabanka dole ya saurara maka. Ka ji ilimi. Wa iyyaka wal mu'adata, ka daina gaba. Ɗalibin ilimi mai neman albarka baya gaba. Al-mu'ada, adawa. Kun gane al-mu'ada? Adawa da gaba. Fa innaha tafdahuka, gaba, adawa za ta kunyata ka nan gaba. Wa tudi'u awqataka, gaba, adawa ga ɗalibi bata lokaci ne. Tudi'a awqatak, lokacinka. Wa alayka bitahammul, na hore ka da juriya. At-tahammul daga hamlu ne, ɗaukan abu, jurewa. La siyama min sufaha, musamman daga wawaye. Ɗalibin ilimi ya zama yana da haƙuri da wawa, za a yi ta maka wauta. Qala Isa ibn Maryam salawatullahi ala nabiyina wa alaihi, Annabi Isa ya faɗa, ihtamilu min as-safihi wahidatan, ku jurewa, shine ihtamilu daga at-tahammul ne, ku jurewa wawa shine safi aw safihan, ku jurewa wawa abu ɗaya, kai tarbahu ashiran, don ku samu ribar 10. Annabi Isa ya ce idan ka jurewa wawa matsala ɗaya, to insha Allahu kari bata a kansa da 10. Wa unshittu li ba'dihim, ga waƙa na an karanta mun, wasu suna faɗa cikin malamai. Balautan nasa karnan ba'da karnin, ko balautun nasa, balautun nasa karnan ba'da karni, falam ara ghaira khattalin wa qali, falam ara ghaira khattalin wa qali. A kula fa, balautun nasa karnan ba'da karnin, ha ko ba ga wurin ba? Balautun nasa qarnan ba'da qarni, falam ara ghayra khattalin wa qali, ولم أر في الخطوب أشد وقعا، أشدك، ولم أر في الخطوب أشد وقعا وأصعب من معاداة الرجال، ولم أر في الخطوب أشد وقعا وأصعب من معاداة الرجال، وذقت مرارة الأشياء طرا، وذقت مرارة الأشياء طرا، فما شيء أمر من السؤال. يا سلام، فما شيء أمر من السؤال. لما متى بلوت الناس قرنا بعد قرن، فلم أر غير ختال وقال، ولم أر في الخطوب أشد وقعا وأصعب من معاداة الرجال، وذقت مرارة الأشياء طرا، فما شيء أمر من السؤال. Malam ya ce, Allahu akbar. Balautun nasa karnan ba'da karnin. Balautu daga ibtila ne, jarabawa. Balautu ikhtabartu, balautu imtahantu. Ana ganewa? Balautun nasa, na jarrabci mutane, na gwada mutane, I test mutane. Karni bayan karni, zamanan ba da zamanin kenan. Karni ana nufin zamani bayan zamani. Falam ara ghaira khattalin wa qali, ban taba ganin mutumin da ya fi wato mugu irin khattal. Khattal gaddar, mayaudari. Falam ara ghaira khattalin, khattalin ka ce gaddarin, mayaudari. Ni kan ban taba ganin irin mayaudari ba. Wa qali, da kuma mubghid, wato mai fushi, mai ƙi, mai ƙiyayya. Balautun nasa karnan ba da karnin, falam ara ghaira khattalin wa qali. Ni kam da na jarrabu mutane ba wanda na gamu da shi mai matsala irin khattalin gaddarin, mayaudari, wa qali mubghid, mai fushi da ƙin mutane. Walam ara fil khutubi ashadda waqa'an, tunda nake ban taba gani ba cikin al-khutub, manya-manyan abubuwa masu faruwa. In an ce al-khutub shine al-khatbu al-amru al-azim, babban abu da zai faru. Al-khutub jam'i ne na al-khatbu. Walam ara fil khutubi, ban taba ganin cikin abubuwa da suke faruwa masu girma ba, ashadda waqan, mai tsananin aukuwa da tasiri, wa as'aba, kuma yake da bala'in wahala, min mu'adatir rijali, irin gaba na mazaje sashinsu da sashi. Wato ban taba ganin abin da yake da mai girman faruwa, yake da tsananin tasiri irin ka tarar da mutane wane yana gaba da wane ba. Wannan kashe ɗalibi yake murus. Walam ara fil khutubi ashadda waqa'an wa as'aba, daga sa'ab ne, wahala, min mu'adatir rijali, irin gaba na mazaje. Wa dhuktu mararatal ashiya'i turran, ya ce na ɗanɗani ɗacin abubuwa. Zukutu daga zaƙa ya zuƙu ne. Zukutu na ɗanɗani, mararata ɗaci, almurra ashiya'a abubuwa, turran, turran gaba ɗaya, turran daidai ke da jami'an. Wa zuktu mararatal ashiya'i turran, ai wa zuktu mararatal ashiya'i jami'an. Wa ma zuktu amarra min as-su'ali, ba abun da na ɗanɗana mai ɗaci sama da tambaya. Yace ba na son tambaya wallahi. Babu wani abu, ba wani abu ni dai da na gamu da shi. Fama shay'un amar, ba abin da ya fi ɗaci irin tambaya. A zo a ritsa ni a yi min tambaya. To an gane baitukan? Balautun nasa karnan ba da karnin, falam ara ghaira khattalin wa qali, walam ara fil khutubi ashadda waqa'an wa as'aba min mu'adati rijali, wa dhuktu mararata al ashiya'a turran, fama shay'un amarra min as-su'ali. Shi yasa duk mai ilimi malam ba zai so ai tai mai tambaya, ai tai mai tambaya, ai tai mai tambaya, saboda tambaya, ka san kwamfuta an jefa mata searching din abu ko, to haka kwakwalwar dan adam ana tambayan sa searching take yi. Gani ne ba kai, amma kwakwalwar ce take searching. Yalla bi sura. An gane? Kwakwalwar ce take mi take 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 ba ni sunan shi, take ta bincike akai akai akai. Malai ce wa iyyaka an tazunna sharran bil mu'minina, kai nesa ya kai ɗalibi ka daina sharri, zaton sharri ga muminai. Fa innahu mansha'ul adawati, shine mabubbugar ko mafara, mansha daga nasha'a ne, mansha'ul adawati mabubbugar Gaba, duk wanda ya kana mai sharri sai ya gaba da kai. Wala yahillu dhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallama zannu bil mu'minina khairan. Bai halatta ba saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi zato mai kyau ga muminai. Ya zo a riwayar Bukhari da Muslim da riwayar Abu Huraira, iyyaka wadhann fa inna dhanna akdhabul hadis. Wannan shine hadisin da ya inganta. Wala tajassasu wala tahassasu wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwanan. Da wannan mai littafin ya kawo da yafi. Wa inna ma yansha'u dhalika min khubsin niyyati. Abin da yake faruwa na adawa, mummunan niyya a zuciya shi ke kawo adawa. Wasu sarirati, da kuma ainihin wato mummunan sirri, su sarira sirri, mummunan sirri. Kama kala Abu Tayyib, kamar yadda Abu Tayyib ya faɗa, idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahumi. Kaji karatun. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahumi. Wa ada muhibbihi biqawli udatihi, wa ada muhibbihi biqawli udatihi, wa asbaha fi laylin min ash-shakki muzlimi, wa asbaha fi laylin min ash-shakki muzlimi. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'at dununuhu. Idan aikin mutum ya munana, to zatansa ma sai ya munana. Duk mutumin da yake da mummunan aiki, to wallahi za ka ga yana da mummunan zato ga mutane. Kai, Allah gyara halin mu. Wannan littafin ya yi maganin halin mutane. Duk wanda halinsa bai da kyau, in dai aikinsa ba mai kyau ba ne, sa'a fi'ilul mar'i to sa'at zununuhu, to mummunan zatansa ma zai mummuna, zai munana. Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi, kuma zai rinka gaskata abin da ya saba min tawahhumi, na wahami, abin da ba haka ba, abin da zuciyarsa take kulla masa na ƙarya, abin da zuciyarsa take kulla masa na wahami. Wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi, sai ya rinka gaskata abin da ya saba min tawahhumi, na wahami. Kaga wahami ba daidai ba ne. Li'annahu sa'at fi'luhu wa sa'at zununuhu. Wa adamu hibbihi bi qawli udatihi, kuma ya zo yana gaba da masoyansa saboda maganar maƙiyansa. Maƙiyinka zai zo ya gaya maka bakar magana, ya ce masoyinka ne ya faɗa. To kaga idan mutum bai da kyakkyawan zato, maƙiyinka zai kawo ma magana ta ɓatanci ga masoyinka, sai ka zo kana gaba da masoyi. Shine wa ada muhibbihi, ada adawa kenan, sai zo ya gaba da masoyansa bi qawli udatihi, saboda zancen abokanan gabansa. Wa asbaha fi lailin min ash-shakki muslimi, sai ya wayi gari yana cikin dare mai duhu na shakka. Wa asbaha fi lailin, zai wayi gari cikin dare min ash-shakki, na shakka, muslimi, mai duhu. To kun kiyaye. Wa unshittu li ba'dihim, an sanar da ni, an karanta mun, wasu malamai sun ce tanaha anil qabihi wala turidhu wa man awlaitahu hasanan fazidhu. Kaji sanam. Tanaha anil qabihi wala turidhu wa man awlaitahu hasanan fazidhu, satukfa min aduwwika kulla kaidin, satukfa min aduwwika kulla kaidin, idza kana al-aduwwu fala, idza kada al-aduwwu fala takidhu. Satukfa min aduwwika kulla kaidin idza kada al-aduwwu fala takidhu. Malam ya ce tanaha anil qabihi wala turidhu, ka nisanci mummunan abu kai, wala turidhu, kada ka taɓa nufin mummunan abu. Kai ɗalibi, duk abin da yake mummunan abu ne ka nisanci shi, shine tanaha. An gane? Nisanci kanka daga mummunan abu, wala turidu, kar ka nuface shi. Wa man aulaitahu hasanan fazidhu, duk wanda ka bashi kyakkyawan abu ƙara mai. Aulaitahu, ka bashi, an gane? Wa man aulaitahu ai wa man a'taitahu, aulaitahu a'taitahu. Kar ka damu, ba dai kana mai alheri ba, kar ka damu, ka ci gaba da yi masa. Satukfa min aduwika kulla kaidin, insha Allahu za a isar maka. Satukfa daga kifaya ne, za a isar maka daga abokin gabanka kulla kaidin, dukkan wani kaidi. Idza kada al-aduwwu fala takidhu, idan abokin gaba yayi kaidi, kai kar ka masa kaidi.
Unshidtu lishaykh al-Amidi Abil Fathi al-Busti. Ga maganar Abi Shaykh: Dhul aqli la yaslam min jahili yasumuhu zulman wa i'nata, falyakhtar silma ala harbihi وليلزم الإنسات إنساتا. ذو العقل لا يسلم من جاهل يصومه ظلما وإعناتا، فليختر السلم على حربه وليلزم الإنسات إنصاتا. To kaji, dhul aqli, duk mai hankali, la yaslamu min jahili, bai zai taɓa kuɓuta daga jahili ba. Kaji malam, in dai kana da hankali to ba za ka kuɓuta daga jahili ba, kaidin jahilci. La yaslamu ana nufin la yakhlusu. Yasumuhu zulman wa i'natan, kullum jahili wato zai rinka kallafa maka, ya ta ɗora maka. Kalmar yasumuhu, yukallifuhu zulman wa inatan, zalunci wato da kuma ta'annuti. Na gaya muku ta'annuti shine mai neman a ga ka faɗi. Kullum abin da zai rinka ɗora maka wato saboda zalunci da kuma neman ya kada kai, sai ya rinka gaya maka maganganu na cutarwa. Dhul aqli la yaslam min jahili yasumuhu zulman wa i'natan falyaktari silma ala harbihi. Ana son ɗalibi ya zaɓi as-silma, zaman lafiya. An gani? Falyaktari silma ay falyaktari talibu silm, as-silm zaman lafiya akan yaƙi. Mai hankali, ɗalibi mai hankali, falyaktari silma, ka ce falyaktari sulha kawai, duk ɗaya ne. Falyaktari silma, falyaktari sulha, as-silma as-sulh, ya nemi sulhu ala harbihi, akan ya je yaƙi jahili. Da ka je ka kama yaƙin jahili, jahili ya yi jahilci, a je a sa ka ka yaƙe shi, to ka zaɓi zaman lafiya. Wa yalzamil insata insata, sannan kuma shi mai hankali, shi mai hankali wato shi mai hankali ya lazimci yin shiru. Daga ansitu ne aiko ya walzamil insata ai wa yalzamil sukuta. Wannan yaron fa yana damun fa. Wa yalzamil insata insata, ya lazimci me? Shiru. Idan jahili ya shiru, kai shiru. Ka san akwai jahilai da zo su yi ta magana, to ka zaɓi zaman lafiya. Ba yana haukarsa ba, rabu da shi. In yayi shiru, kai ma kai shiru, ya fi maka. Faslun fil istifada, faslin da yake magana akan muhimmancin fa'idantuwa. Wa yanbaghi an yakuna ɗalibul ilmi mustafidan fi kulli waqtin. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya zama mai neman fa'ida a koyaushe. Hatta yahsula lahu alfadlu, har sai ya samu falala. Yanzu mai neman kuɗi ba kullum yana neman kuɗin shi ba? To kai ma sai kai ta neman ilimi. Wa tariqul istifadati, hanyar neman fa'ida, an takuna ma'ahu fi kulli waqtin mahbara, koyaushe yana da tawada. Yanzu sai mu ce ɗalibi koyaushe yana da biro. Ba kai da kake tafowa karatu baka da biro ba. Biro dole ne ɗalibi yana da biro aljihunsa, saboda da ya ji fa'ida ya rubuta. Kuma ba a zuwa makaranta wurin karatu ba biro, ba abu rubutu, ba a yi. Ina fata ana fahimta. To a can ɗin mahbara, tawada, hatta yaktuba ma yasma'u min alfawaidi, har sai ya rubuta abin da yake ji na fa'idoji. Faqad qila, an ce, man hafiza farra, ko wanda qarra dai ko? To shikenan, man hafiza farra wa man kataba shay'an qarra. Duk wanda ya haddace kawai to zai iya tafiya, daga firar ne. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Abinda aka haddace ko ma hufiza farra a wani nuskar, wa man kataba shay'an qarra, wanda kuma ya rubuta wani abu to zai tabbata. Abinda ake nufi, duk abin da ka rubuta shi to shine mai zama. Shi yasa kaga malamanmu na da suke koya mana in mun haddace Qur'ani mu rubuta shi.
Wakila al-ilmu ma yu'khadhu min afwahir rijali, ilimi shine abin da ake karɓansa daga bakin mazaje, malamai kenan. Li'annahum yahfazuna ahsana ma yasma'una, su mutane malamai suna haddace sama da abin da suke ji. Yahfazuna, suna haddacewa sama da abin da suke ji, hadda tana yawa. Wa yaquluna ahsana ma yahfazun, kuma suna faɗan sama da abin da suke haddacewa. Wa sami'tu Shaykh al-Imam al-Adiba, na ji babban malami adibi mai zauki, adabi kenan, al-Ustaz Zainul Islam al-Ma'ruf bil Adib al-Mukhtar, yana faɗa: qala Hilal bin Yasar, Hilalu ibn Yasar yana cewa: ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ashabihi shay'an min al-ilmi wal hikmati. Yace na ga annabi yana ga sahabban sa wani abu na ilimi da hikima. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce wa manzo Allah, a'id li ma qulta, ya manzo Allah, maimaita mu abin da ka faɗa, lahum ma qulta lahum. Fa qala li, sai ya ce da ni, hal ma aka mahbara? Sai annabi ya ce kana da tawada? Kaga amfanin riƙe abin rubutu kenan. Annabi ma ya tambayi sahabi ya ce kana da tawada? Fa qultu ma ma'i mahbara, to ba da mahbara. Fa qala ya Hilal, sai ce ya Hilal, la tufariq al mahbarata, kar fa ka rabu da tawada. Fa innal khaira fiha, akwai alheri a cikin tawada, wa fi ahliha, ga masu tawada kuma akwai alheri, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranan tashin alkiyama. Shi ma wannan hadisin dai ana faɗa cewa annabi ya faɗa, amma bincike ya tabbatar da ba magana annabi ba ne, ba a ma same ta ba. Wasu masu bincike sun ce ba same ta cikin magana annabi ba, yawanci za ga ko maganar malamai ne. Wa wasa as-sadru shahidu Husamuddin ibnahu, as-sadru shahidu Husamuddin yayi wasiya wa ɗansa Shamsuddin, shi Sadruddin ɗan kuma Shamsuddin, ya ce an yahfaza kulla yawmin shay'an yasiran, ya ce min al-ilmi, ya ce ɗana ka rinka kowace rana ka samu abin da kake haddace na ilimi. Yanzu kaga abin da ya kashe ɗalibai yanzu, karatu ba a hadda. Ƙur'anin ma da za a haddace shi ma ya gagar ba a yi, ballanta mutum ya samu wasu mutun ko abiyat. Kuma ilimi sai da hadda, dole sai ka haddace wasu abu. Wal hikimati, da hikima. Fa innahu an qaribin yakunu kasiran, kaɗan ne nan kusa, kaɗan ɗin zai zama mai yawa. Yau kayi, gobe kayi, yau kayi, gobe kayi, yau kayi, gobe kayi, wallahi zai zama mai yawa. Washtara Isam bin Yusuf qalaman, Isam ibn Yusuf wataran ya sayi alƙalami bi dinarin, da dinari ɗaya, liyaktuba ma sami'ahu fil hali, dan ya rubuta abin da ya ji shi a take. Ya ce fal umru qasirun wal ilmu kasir. Ya ce kai bari in saya. Malam, wata magana ce ya ji an rubuta an faɗa, yana tafiya ya duba ya ga bai da alƙalami, ya maza maza ya je siyo biro ya rubuta. Ya ce tab, ya ce fal ilmu qasir, fal umru qasir, an rayuwa gajeriya ce, wal ilmu kasir, ilimi mai yawa ne, in na bari ba rubuta ba zan iya mantawa, ga ilimi mai yawa. Fa yan bagi Allah yudi'a al-awqat wa sa'ati, kada ɗalibi ya rinka tozartar da yudi'a, tozartar da lokaci da awanni. Wa yaktanimul layali wal khalawati, kuma ɗalibi ya kamata ya lazimci ya amfana da darai da kuma ainihin wato khalawati, halwa. Halwa shine privacy, ya rinka keɓantan wuri yana karatu. Dole ne ɗalibi, kamar yadda ka sani in za ka yi jarrabawa kana ware wuri ka yi karatu, to karatunka na ilimi ka rinka ware guri kana karatu kawai da halwa. An Yahya bin Mu'az Arrazi ya ce annahu qala al-lailu tawilun fala tuqassirhu bi manamika, dare yana da tsawo, fala tuqassirhu, kar ka takaita shi, bi manamika, da baccinka. Fala tuqassirhu, kar ka taƙaice shi, ma'ana dare yana da tsawo, yi karatu, yi karatu, ka koma kai baccin. Amma wallahi duk wanda ya sa bacci a gaba zai ga dare bai ishe shi ba. Wannan hara mudi'un, rana kuma ko mudiyun ko mudi, mai haskawa ne ko mai shuɗewa ne. Fala tukaddirhu bi athamika, tukaddirhu kada ka lalata, daga kadar ne, kada ka lalata ranarka da zunubinka. Wayan bari yana da kyau, ya kamata an yaktanima shiyuka, ya amfana, ya ribatu da malamai, wa yastafi da minhum, ya amfana da su. Ɗalibi ya bi malami, duk inda ɗalibin ilimi yana bin malamai na ƙwarai. Walaysa kullama fata yudraku, ba fa duk abin da ya kubuce ne ake riskarsa ba. Walaysa kullu ma fata yudrak, wallahi duk wanda ya bar malami ya shuɗe ya tafi ba zai riske shi ba.
Kama kala ustazuna Shekul Islam rahmatullahi alaihi, kamar yadda malamin mu ya faɗa. Ka kalli littafin, kana ta wani buɗe takardu kawai. Ka tsaya ka fahimci abin da ake koya maka, kana buɗe takarda, me kake buɗe takarda? Kama kala ustazuna Shekul Islam rahmatullahi alaihi, kam min shaykhin kabirin, nawa ne malami, dattijan malami mai shekaru, adraktuhu, na riske shi, wa mastakhbartuhu, ban ma nemi labarinsa ba, kawai na haɗu da shi. Kam min shaykhin kabir, ana nufin Sheikh Kabir, babban malami a cikin falal a ilimi kenan ko? Ha? Shaykhin kabir adraktuhu, da na riske shi, wa mastakhbartuhu, wallahi ban nemi zaɓinsa ba ko ban nemi labarinsa ba. Allah ya haɗa da shi, na amfana da shi. Wa aqulu ala hadha al-fauti munshi'an hadha al-bait. Wannan faut, in an ce faut, ina faɗa muku akan wannan abin da yake kubucewa ɗaliban ilimi. Ina ƙirƙiran wannan baiti: lahfi ala fauti talaqi, lahfi, lahfi ala fauti talaqi, lahafi, lahafa zai zama lahfi ala fauti talaqi lahafa, ma kullu ma fata wa yafna yulfa, ma kullu ma fata wa yafna yulqa. Kalmar lahfi ba ta da wahala. Larabawa suna cewa kalmar lahfi kalma ce, wato idan abu ya kubuce wa mutum abu sai ce lahfi. Kamar me da Hausa? Oh, kenan wayyo asara ta kenan. Lahfi ala fauti talaqi, ina tahassur, ina nuna damuwa ta a bisa kubucewar gamuwa da wani malami, shine talaqi. Lahafan, ina nuna damuwa. Ya ma kullu ma fata, ba duk abin da ya kubuce ba ne, wa yafna ya kare, yulfa ake iya haɗuwa da shi. Gaskiya ne, da yawa abu in ya kubuce ma, ko jirgin ya tashi sai dai ka haƙura. Lahfi ala fauti talaqi lahafa, ma kullu ma fata wa yafna yulfa. Kun gane ma'anar? Qala Aliyun karramallahu wajhahu, Aliyu radiyallahu anhu ya faɗa. Na gaya muku faɗin karramallahu wajhahu magana ce wacce take malamai suna faɗin, wato ana faɗanta, wanda suka ƙirƙiri wannan abun suna faɗa ne da niyyar shi'anci da zagin sahabbai, dan a yabi Aliyu a soki sauran. Da haka ya ce radiyallahu anhu shine yafi. Yace idza kunta fi amrin fakun fihi, in kana cikin wani lamari fa ka kasance a cikinsa. Wannan ai ana faɗa ko? Wa kafa bil i'radi an ilmi llahi khizyan, ya ishi mutum taɓewa ya kauce wa ilimin Allah, wa hasara, taɓewa ta isa da hasara ga mutumin da ya kauce wa ilimin Allah. Wasta'iz billahi min hulailan wa nahara, ka nemi tsarin kauce wa ilimin Allah dare da rana. Wala budda li ɗalibil ilmi min tahammulil mashaqqati, babu maka ɗalibin ilimi ya ɗauki mashaqqa, wal mazallati, da kaskanci, fi ɗalibin ilmi, wajen neman ilimi. Wannan na muku bayani a baya. Wa tamalluqu mazmumun illa fi talabil ilmi. Na gaya muku tamalluq ta ko? Tamalluk mutum ya makale wa abu, ya ta nuna at-tawaddud wa tahabbub, tsananin soyayya da kwaɗayin abu. To wannan tamalluki, at-tahabbub, an gane ko, wa tawaddudu shadid, abun zargi ne, sai dai in neman ilimi ne ko malaminka ka nuna kwaɗayi, in ba ilimi ko malaminka bai kamata ba. Fa innahu la budda lahu min at-tamalluqi, ba makawa ɗalibi yayi tamalluki lil ustazi, ga malaminsa, wa shuraka, da abokanan karatun shi, wa ghairihim, da wasun su, listifadati minhum, dan ya fa'idantu da su. Ƙila, an ce al ilmu izzun la zulla fihi, shi ilimi ɗaukaka ne, ba kaskanci a ciki. Al ilmu izzun la zulla fihi, babu kaskanci. Wala yudraku illa bi zullin la izza fihi. Amma kuma abun mamaki, ba a samun ilimi, la yudraku illa bi zullin, sai mutum ya kaskanta. Dole sai ka yi ƙasa. Ba a samun ilimi illa bi zullin la izza fihi, sai da Ƙasƙanci wanda babu ɗaukaka a cikinsa a lokacin. Ba mamaki ka yi wa wani wanki, ba mamaki ka ɗebi kaya, ba mamaki ka yi dako, ba mamaki ka yi wahala. Neman ilimi ne, ba mamaki ta yawon kafa, ba mamaki baka da kaza, baka da kaza. A lokacin duk wanda ya ganka zai ce, sai ka ji ana cewa kai wannan ɗalibi ne bai da komai. Amma in ya gama samun ilimin fa, to zai samu izzafi. Wa qala alqa'ilu, wani yana cewa: ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha, ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha, ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha. Ina ganin kana da wani rai da yana sha'awar, wannan rai yana sha'awar a ɗaukaka shi. Falasta tanalul izza hatta tudhillaha, falasta tanalul izza hatta tudhillaha. Ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ƙanƙantar da ranka. Ara laka nafsan tashtahi an tu'izzaha. Na lura da kai kamar kana da wani rai da kake so ka ɗaukaka shi, to ba za ka samu ɗaukaka ba wallahi sai ka ƙanƙan da kanka a wajen neman ilimi. Falasta tanalul izza hatta tudhillaha. Faslun fil wara'i fi halati ta'allum. Fasali da yake magana akan taka tsantsan wajen neman ilimi. Duk wanda zai nemi karatu wallahi sai ya yi taka tsantsan, wanda wannan shi yake wahal da mu, Allah kiyaye. Rawa ba'duhum hadisan fi hadha babi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin malamai sun rawaito hadisi a wannan babi daga manzon Allah, man lam yata sallallahu alaihi wasallam, man lam yatawarra fi ta'allumihi, duk wanda bai taka tsantsan ba, yatawarra, bai taka tsantsan ba, fi ta'allumihi, akan neman ilimin sa, ibtalahu Allah ta'ala bi ahadi thalathati ashya, sai Allah ya jarabe shi da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Imma an yumitahu fi shababihi. Masifa ta farko, duk wanda baya taka tsantsan akan neman iliminsa, Allah sai ya jarrabe shi da abubuwa ɗaya guda uku. Ko dai Allah ya kashe shi yana cikin samartakarsa. A ga mutum ya mutu yana saurayi, ai bai gama cin duniyar ba ai. Aw yuqi'ahu fi rasatiqi, ko kuma Allah ya jefa shi cikin arrasatiq, ƙauye tsakanin jahilai, shine rasatiq, rayuwar ƙauye a cikin jahilai. Arrasatiq, rayuwa a ƙauye cikin jahilai. Tab, kaga ana musiba ne ai. Ka yi ilimin, tunda baka taka tsantsan, sai ka jefa ka a cikin ƙauye a cikin jahilai. Aw yabtalihi bi khidmati sultani, ko kuma Allah ya jarabe shi gashi da karatu amma yana can gindin sarki yana mai hidima. Ka tara ilimi amma ka zama bafaji, wanda kuma wannan ba aikin masu ilimi ba ne. Ai mai ilimi sai dai sarki ya zo masa ai. Ban sani ko an gane yan uwana. An yumita fi shababihi aw yuqiyahu fi rasatiqi aw yabtalihi bi khidmati sultani. Fa mahma kana talib al-ilmu awra, duk yanda ɗalibin ya zama ilimi mai taka tsantsan, kana ilmuhu anfa'a, to ilimin sa yafi amfani. Wa ta'allumu lahu aisar, kuma neman karatun zai zama sauƙi. Wa ta'allum, neman karatu, lahu gare shi zama aisar. Wa fawaiduhu aksar, kuma fa'idodinsa sai sun yawaita. Wa min alwara'il kamili, yana daga cikin takatsantsan cikakke, an yahtariza an shaba'i wa kasratin naumi. To kun ji ɗalibai, takatsantsan ɗin da malam yake nufi, ka nisanci yawan mugun ƙoshi. Mun yi bayani a karatun baya, mutum ya ce sai ya cika jakarsa nak, ba azumi, kullum ba azumi. Ɗalibin ilimi baya rayuwa baya azumi, ɗan uwana. Dole sai ɗalibin ilimi ya rayu yana azumi, wata ran ya ji yunwa. Wa kasratun naumi, da yawan bacci. Wallahi duk wanda Allah ya jarabe shi da yawan bacci ya shiga uku. Saboda yawan bacci ko kashe zuciya ne. Bacci yaushe, bacci yaushe, bacci yaushe, iya yawan baccinka iya mutuwar zuciyarka. Wa kasratul kalami, da yawan zance, fi ma la yanfa'u, cikin abin da bai da amfani. Wa an yataharraza, ya kiyaye, an akali ta'ami suqi, cin abincin kasuwa. To ba abincin da ake kasawa na 'yan shinkafa da wake da garau garau da dan wake da waye, malami ɗalibin ilimi ya je kasuwa ya zauna yana cin abinci a kasuwa, bai ba, sai dai larura. In amkana, kaji malam ɗin ce, inda in ka samu dama, gwanda ka je hotel, guri da aka ware ka ci abinci. Amma kasuwa, hayya hayya hayya, kai ya kawo shinkafa da wake, ke wani dan wake, kai kawo lemo, a'a, ba wannan bai dace ɗalibin ilimi ba. Kar ya ci abinci a kasuwa. Wallahi har yanzu akwai manyan mutanen da wallahi ba sa iya cin abinci a kasuwa, kuma ba sa iya cin abincin kasuwa.
Lianna ta'ama suqi aqrabu lin najasati wal khiyanati. Kaji, abincin kasuwa shi yafi kusa da fadawa cikin najasa da datti da ƙura, wal khiyana, da ha'inci kuma kowa ya sani. Wa abadu an zikirillah, ga nisanta daga ambaton Allah, watakila karuwa ce ma mai sayarwa. Wa aqrabu ila al-ghaflati, ya fi cin abincin kasuwa ya fi kusa da gafala. Wa li'anna absar al-fuqara'i, sannan kuma ɗaya daga cikin illolin abincin kasuwa, idan talakawa fakirai, absara daga jam'i na basar, idan talakawa taqaw alai, yana fadawa kai, wala yaqdiruna ala shira'i minhu, ba sa iya saya. Talaka ya zo ya wuce ya ga naman kaza, ya zo ya wuce, kai kuma ka zo ka saya ka zauna ka cinye, kana ɗalibin ilimi. Fa yata'azzawna bidhalika, sai su cutu da wannan. Fa tazhabu barakatu, kawai sai Allah ya cire albarkan. Duk abincin da talaka ya zo ya gan shi ya tafi, ya gan shi ya tafi, bai iya saya ba, kai kuma ka zo ka ɗauka ka cinye, to ba albarka a ci, albarkar ta tafi. Hukiya, an hakaito, anna shaykha al-imam al-jalil Muhammad bin al-Fadl, babban malami Muhammad ibn al-Fadl, kana fi hali ta'allumihi, lokacin neman karatunsa, la yakulu min ta'ami suqi, baya cin abincin kasuwa. Wa kana abuhu yaskunu fi rustaqi, baban shi yana rayuwa ne a ƙauye. Ai na ga mu rustaq da rasatik ko. Wa yuhayyi'u lahu ta'amahu, yana shirya masa abincinsa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wa yuhayyi'u lahu ta'amahu, yana shirya mai abinci. Wa yadkhulu ilayhi yawmal juma'ati, yana shigowa gare shi ranar juma'a. Babansa a ƙauye yake, shi kuma yana birni. Da haka uban yake, tunda wannan mai karatu, sai uban ya kawo mai abinci saboda yana mai hidima ta ilimi, sai ya zo ya same shi. A'a, ya ce wa yadkhulu ilayhi yawmal juma'a, uban yana zuwa sallar juma'a gari, sai ya zo da abinci ya kawo ɗalibin. Fara'a fi baiti ibnihi khubz suqi, yana shigowa wata rana sai a gidan ɗansa sai ya ga gurasa ta kasuwa. Gurasa ce ta me? Ta kasuwa, shine khubz suq. Yawman, wata rana, falam yukallimhu saqitan alayhi, ranar da ya shigo ko magana bai masa ba saboda yana fushi da shi. Manyan mutane suna yin wannan, sai su ƙi ma magana, su ƙi kula ka, ɗauki lokaci baya kula ka. In kana da hankali ka gane bai ma magana ba, ka san akwai damuwa. Ko malami yakan yi wa ɗalibi wannan, sai ɗauki lokaci kurin ya ƙi kula shi, to ya yi laifi ne. To mai hankali sai ya gane ya yi laifi ya zo ya gyara. In kai kana mu'amala da mutum ya daina kula ka, babba ne ya baya ma magana, ya ɗau lokaci bai kula ka ba, to wataƙila ka yi laifi ne, sosai ka tuba. Falam yukallimhu, bai masa magana wa, sakhitan alai, daga sukht ne, fushi. Fa atazar ibnuhu, sai dan ya nemi hanzari, da yake mai hankali ne, da ya ga uban bai mai magana sai ya ba da hanzari. Ya ce duk yadda aka yi babana wannan gurasar da ya gani ya ɗauka abincin kasuwa ne. Waƙala mashtaraituhu wa lam arda bihi, ya ce ya babana wallahi ni ba ni na siya abincin nan ba kuma ban yarda da shi ba, duk da ka gan shi a nan ba ni na siya ba kuma walam arda bihi, ban yarda da shi ba. Walakin ahdarahu shariki, abokina ne ya kawo shi abincin. Faqala lahu abuhu, sai babansa ya ce da shi law kunta tahtatu, to yanzu zai mai magana, ai da kana kiyayewa, daga ihtiyat ne tahtat, da kana kiyayewa, wa tatawarra'u, kuma kana yin taka tsantsan, an mislihi, da misali akan misalin irin wannan abun da na gaya maka, lam yashtari sharikuka ala zalika, ai da abokin naka bai ƙarfin rai, ƙarfin hali shine aljara'a, na fassara muku jara'a a baya. Lam yashtari sharikuka, da abokin karatun naka bai yi jara'a ya kawo maka abincin ba, shi sa baya so. Wa haka za kanu ya tawarra'una, malam kaji taka tsantsan sun su kama haka suke taka tsantsan. Fa zalika wuffiqu lil ilmi, malam mai ta'alimi ya ce saboda haka aka datar da su sabo akan neman ilimi, wan nashri, da yada ilimin. Yanzu ka duba wannan malamin, malam shekara nawa da barin duniya, duba albarka a cikin magana da yake faɗa. Hatta yabqa ismuhum ila yawmil qiyama, sunan su sai ya wanzu har zuwa ranar tashin alqiyama. Wa wasa faqihun min zuhadil fuqaha ɗaliba ilmi, wani faqihi daga cikin masu gudun duniya cikin fuqaha yayi wasiya wani ɗalibin ilimi, fa qala lahu alayka an tataharraza anil ghibati, kai ka kiyaye giba yayi da wani, wa an mujalasatil miksari, ka daina zama da mai yawan surutu. Jama'a, duk ɗalibi mai karatu in ya ƙulla abokantaka da mai yawan surutu, to wallahi sai mai tasiri ya cutar da shi.
Wa qala inna man yuksiru kalama, wanda yake yawaita zance, yasriqu umraka, ai zai sace maka rayuwarka. Zai zo ta surutu yana bata maka lokaci, kai baka yi bacci ba, kai baka yi karatu ba, ita maka surutu. Kar kai aboki da mai surutu. Wa yudayyi'u awqataka, zai bata maka lokaci. Imamu Malik an yabi wani mutum, aka ce kai wani mutumin kirki ne kaza kaza kaza, sai ce kai ya Allah dai ya sauke. Aka ce me ya faru ya Imam? Ya ce yau mutum ne fa a rana ɗaya yakan yi zancen sati. A rana ɗaya maganar da ya kamata ya yi ta a sati guda, in ya zauna zai buge ta a rana ɗaya. Ya ce a wata ɗaya zai yi zancen da ya kamata ya yi a shekara sai ya shi a wata ɗaya. Da haka da aka yabe shi, Imam Malik ya ce a bai cancanci yabo ba. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.